San mutane da dama sun ga bidiyon wannan yaron wanda ake cewa Kabir Tupac, bidiyon sa yana ta trending. So amma mutane da dama suna zagin sa, suna cewa wannan hauka ne, wannan kaza ne. Wannan shine asalin content creation, ka kawo abu unique wanda mutane da yawa ba za su iya yin sa ba ko kuma ba sa yi, ka bambanta da kowa. Yaron nan ya kawo abu don ya nemo wa kansa mafita. Kuna zagin sa, kuna kaza kaza kaza, hauka ne da sauransu. So yanzu misali, idan yaron nan ya daina yin wannan bidiyon, kuna da abin da za ku iya bashi? Ba ku da abin da za ku bashi. A lalace wannan yaron idan ya ɗaura bidiyon sa suna tafiya, mafi karanci ya dinka samun $1,000 a wata, 1,700,000 ko da 600, wanda masu hankalin da kuke cikin su kuke zagi nasu, da yawan ku ba za ku iya samun wannan kuɗin ba. Yau da nake kallo sai na ga yaron nan ma an biya masa umra. To kun ga kamfanonuwa da yawa za su dinka zuwa gurinsa suna kawo tallulluka, ya dinka tallata musu abubuwan, saboda me? Yana da mamora. Idan kuka duba, babu wani kamfani da zai zo gurinsa ba tare da ya san yaron nan zai amfanar da shi ba. Yanzu yaron nan idan kuka ce bidiyon da yake yana da hatsari, amma kun san kan cewa ai talauci ya fi abin da yaron nan yake yi hatsari. So kawai ku bar yaron nan. Shawarar da zan ba wa mai gawayi shine ya dinga toshe hancinsa da kunnensa, ya ci gaba da watsa gawayinsa. Tunda ba za ku iya kawo masa mafita ba, ya nemo wa kansa mafita, ku ƙyale shi. Yaron nan kuma ya balla record ɗin da babu wani celebrity a arewa da ya taɓa yin wannan abin. Ya samu 29 million views a sati ɗaya. Babu wani celebrity da ya taɓa yin wannan abin. So ku bar yaro ya ci gaba da yin bidiyon sa, sai dai kawai a ba shi shawarwari na abubuwan da zai kare lafiyarsa, shine kawai. Ina fatan za ku yi sharing bidiyon ne ya je gurin mutane da yawa yanda.